Mun taɓa karanta wata kisa, an baka manta ba, ta wata matar Banu Isra'ila wacce take da kaza, duk duniya ba ta da komai sai kaza nan ƙwaya ɗaya. Wani ɓarawo ya biyo dare ya sace kazar. Gari ya waye, ta fashe da kuka. Ta ce, "Allah, ban da ɗa, ban da wa, ban da ƙani, ban da jika. Kazan nan na kasa yanka ta saboda ganin ta nake ina farin ciki. Ga wani ya sace min kazan nan. Allah, wanda ya sace kazan nan ban san shi ba, kai ka san shi. Allah ka mai hukunci." Da ya je fige kaza, ya gasa kaza ya ci, sai gashin kaza ya fito mai tun daga kansa har ƙafarsa.
La hawla wala
Kuma in aka kama za a tsige, sai ya ji kamar za a fitar da ran saboda masifar zafi.
Inna lillahi.
To malaman Banu Isra'ila, ka san kamar annabawa suke in suka faɗi magana. Sai ya je samu wani babban malamin garin su, ya ce, "Kaji, na saci kaza wata mata na ci, amma gashi." Ya ce, "Wallahi ta kai ka ƙara wajen Allah ne." Ya ce, "Meye maganin?" Ya ce, "Ka je ka roƙe ta, in ta yafe maka sai Allah ya cire maka wannan fitinar." Ya ce, "To in ta ce ba za ta yafe mu fa?" Ya ce, "Kai ta mata mita har ta yi fushi ta karɓa kes ɗin daga hannun Allah." Ya ce, "Za a karɓa kes ɗin daga Allah?" Ya ce, "Da ta koma zagin ka tana tsine maka albarka, to sai Allah ya fushi." Ya ce, "Kaga bai wannan tawa ina tare mata faɗa ko yayin ta karɓi kes ɗin, bari in bata." To haka muke a Najeriya, shine fa an samu an fusan.
La haula wala quwwata illa
Mutum ya zalunce ka, ya cinye ma kuɗin asibiti. Ce, "Allah, shugabannin nan sun zalunce mu, Allah ga ka ga su." To amma a wani shegu ne, 'yan iska, ɓarayi, mashaya jini, 'yan luwaɗi, a azzalimai, macuta, 'yan kaza. To duk wannan tsine tsinen sai Allah ya bakku da mutanen su ta cin ubanku bukuratan wa asila.
La haula wala quwwata illa billah.
Amma da zarar mun ce, "Allah, ga kukan mu, bayin nan sun cuce mu, Allah karama mana," ba wanda Allah zai bari ya zauna lafiya. To waccan matar da ya je ya roƙe ta, ta kiyafewa, sai ta kama shege, ɓarawo, azzalimi, macuci, kaza kaza. Sai Allah ce, "Kaga bai wannan na tare mata faɗa, yanzu kuma ta karɓi kitsin." Sai Ubangiji ya cire hannun, sai gashin ya kakkaɓe, ya bar shi da ita sai ta bala'i.
Wannan lalle akwai darasi a cikin wannan, akwai abin lura.